Rahotanni dai da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a halin yanzu a can Jamhuriyar Nijar ɗin. A halin da ake ciki yanzu, mun samu labarin mutuwar Janar Tchiani, wanda shine ake tunanin ya jagoranci juyin mulki da aka yi wa Muhammad Bazoum. Shugaban ƙasar dai Muhammad Bazoum ya sami raunuka a jiki a yanzu haka. Tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad kuma yana tsare a gidan kurkuku. Sojojin sun sanar da karɓe iko a Nijar a hukumance. Wasu sojoji ƙalilan ne suka fito gidan talabijin ɗin ƙasar suka tabbatar da juyin mulkin da suka yi a jiya dai Laraba a cikin dare. Kakakin sojojin ƙasar, Manjo Ahmadu Abdurrahmanu, ne ya sanar da juyin mulkin. Sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan kuma sun kulle duka iyakokin ƙasar baki ɗaya. Babu dai labarin halin da Muhammad Bazoum ke ciki zuwa yanzu. Sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, wanda ke jagorantar tawagar ECOWAS na cikin ƙasar, sai dai sun gaza cimma wata yarjejeniya da masu gudun shugaban ƙasar da suka amshe mulkin. Tun a safiyar jiya Laraba ne aka bayar da rahotannin tsare shugaban Muhammad Bazoum a gidan gwamnatin tasa, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya baya Bazoum. Sojoji sun yi harbe-harben jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zangar da suke ta yi a cikin wannan harabar ta Nijar ɗin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nuna rashin goyon bayan wannan ƙasarsa kan juyin mulkin da aka yi. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da Shugaba Muhammad Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisar. Wannan ne juyin mulki na huɗu da aka yi a Jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa a shekara ta 1960, kuma an ta yin yunƙurin juyin mulkin da yawa a ƙasar da ba su yi nasara ba, sai yanzu a halin yanzu aka yi wannan nasara. Sai gashi muna samun rahotanni kan cewar wanda ya jagoranci juyin mulkin ya rasa ransa, kamar yadda rahotanni ke fita. To wannan kenan, mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen rahotanni da muka kawo muku daga san ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya shiga cikin lamarin ƙasar Nijar ɗin, ya kawo musu sauƙi, mafita da rangwame halin da ake ciki. Allah kuma ya tabbatar da abin da zai fi zama alkhairi a ƙasar da kuma 'yan ƙasar baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.